Su mutum 45. Kaga ta kasa abin gida uku kenan, ta ɗauki kashe ɗaya, ta ba wa sauran duniya kashe biyu. To kaga wannan sai wanda yake da babban rabo, sai wanda rabonsa ya tsaga, shine zai samu yin aikin haji bana, Allah ya sa da mu. Don haka muna cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanakin haji. Hakika kamar da na faɗa, kwanakinmu ne suke ta ƙarewa. Muna cewa azumi ya kusa, ga azumi ya wuce, yau watan mu guda cir da wuce azumi. Yanzu nan muna cewa saura kwana 40 a yi babban sallah, layya saura kwana 40. Kwanan nan za ka ji an zo an yi layyan ta wuce, sai ka ji ko mun fara cewa maulidi saura kwana kaza. Amma mu da yake tara da kina alherin namu na da yawa, baya ma kaiwa haka. Muna yin aikin haji ana dawowa, za ka ji an ce to zikirin juma'a ya kusa, Muharram ta zo, zikirin juma'an da muke yi na shekara-shekara, juma'an farko a yi a Bauchi, na biyu a yi a Das, na uku a yi a Lafiya da sauran, na ƙarshe kuma a yi a Abuja, sai kuma sauran garuruwa da suke biyowa baya. To nan da nan bayan an yi aikin haji, an zo an yi taron zikiri na shekara-shekara na Almuharram, yadda Shehu yake gaya mana kullum ana ɗaukan ƙasar ne ana sa ta cikin wato katanga ta Ubangiji, ita ce la ilaha illallah. Allah na cewa a cikin hadisul qudsi, la ilaha illallah hisni, man dakhala hisni amina min azabi. La ilaha illallah babban katanga ta ce, duk wanda ya shiga cikinta to ya aminta daga azabata. To shi ne ake ɗaukan wannan a ƙasar gaba ɗaya a sanya ta cikin la ilaha illallah. To tana wucewa nan sai ka ji muna cewa yaushe za a yi maulidin Shehu Tijjani? Sai saura kwana kaza cikin watan Safar kenan. Ana yin maulidin Shehu Tijjani kuma sai ka ji an fara maulidin mai gida Annabi Muhammadu. To daga nan sai ka ji haka dai kwanakin su suna ta tafiya, suna ta tafiya. To jama'a, mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan kwanaki, mu ribaci wannan kwanaki. Yanzu baran nan akwai waɗanda muna zaune da su a irin wannan wuri, amma bana ba sa nan, sun tafi, suna can. Kuma duk wanda ya mutu ba shi alkiyamansa ta tsaya. Mutum daga ya mutu alkiyamansa ta tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake cewa, yana cewa wato akwai tambayoyi guda huɗu, tambayoyi guda huɗu da ake yi wa dan adam, kowa sai an masa wannan tambaya. Allah ya kuɓutar da mu kowa. To a wannan gaba sai mu yi ƙoƙari mu yi na 'yan makaranta. Ka san 'yan makaranta, musamman 'yan makaranta irin wanda suke yin jarrabawa, daga an ce jarrabawa ta kusa ga hankula sun tashi. Masu dabara su za su je su nemi tambayoyin da aka yi a baya saboda su duba, saboda su yi nasarar amsa tambayan da za a yi a gaba. To nan Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, kafan dan adam ba zai gushe ba sai an mai tambayoyi guda huɗu. Farkon tambayan da za a yi masa, yaya ka gudar da rayuwanka? Fi umrihi fi ma afna. A wani a ta riwaya, fi shababihi fi ma afna. Za a tambaye ka me ka aikata a rayuwanka. Sannan za a tambaye ka har yanzu ilimin da ka samu, shin ka yi amfani da shi ta inda ya dace ko baka yi amfani da shi ba, ko ma baka nemi ilimin ba gaba ɗaya. Sannan kuma a tambaye ka dukiyar da ka samu, shin ta ina ka same ta, ka kuɓuta ta nan, ta ina ka kashe? To wayannan tambayoyi guda huɗu fa suna nan a gaban kowane ɗan adam. Annabawa ne kawai ba za a musu wannan tambaya ba. Su abin da za a tambaye su, shin kun isar da saƙon Allah? Shi yasa manzo Allah hijjatul wada yake bayan ya isar da sako ya ce Allahumma hal ballagtu, Allahumma shahad. Sannan a lokacin kuma ya ce duk wanda ya ji abin da na faɗa ɗin nan to ya isar wa wanda bai ji ba. Falyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib. Wanda ya halarci wannan tsayuwan Arfa da na yi na hijjatul wada.
Shekara ta 9 bayan hijira. To duk abin da na faɗa ku isar wanda ba su zo ba. Kai ma in ka ji wani malami ya faɗa, kai ma ka isar wa wanda bai ji wani malami ya faɗa ba. To har ka saƙon zai isa duk inda ya kamata. To wayannan tambayoyi fa guda huɗu suna gabanmu. Wayannan tambayoyi guda huɗu suna gabanmu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma dole mu amsa su. Don haka sai mu shirya yaya za mu amsa waɗannan tambayoyi. Za a tambaye ka a rayuwarka. Rayuwar nan abin da za a tambaye ka ba wai za a tambaye ka fa tun daga haihuwarka ba ne, a'a, daga kan balagarka za a fara tambayanka. Kana yaro kan ba buɗe maka fayil ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum uku babu alkalami a kansu: yaro ƙarami har sai ya balaga, mahaukaci sai ya warke, mara lafiya a mahaukaci sai ya warke, mai bacci har sai ya tashi. Wayannan uku su babu alkalami a kansu. To wannan tambayan da za a fara wa mutum daga ran da ya balaga ne za a tambaye shi. Dama ya faɗo da tauhidinsa, kullu mauludin yulaju ala alfitra illa anna abawahu an yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowane dan adam da ka sani ana haihuwan shi ne akan ɗabi'a ta la ilaha illallah, ɗabi'a ta kaɗai ta Allah, cewa Allah shi kadai ne, shine abun cancanta da gaskiya, shi Allah shi kadai ne ya cancanci haka. Da haka jama'ar musulmi mu shirya ma wannan tambaya, shin a wannan rayuwa tamu mun yi abin da Allah ya ce mu aikata tun daga tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji, sannan kuma da ayyukan alkhairi. Idan muka kiyaye wayannan su ne rukunan musulunci gaba ɗaya, wayannan guda biyar. Idan muka tsaya muka kyautata su, to su ma ana yi wa mutum kyakkyawan zato zai kai ga biyan buƙata, amma yana kan hadari in baya biya, wato baya bibiyan waɗannan ayyukan alkhairi da nafilfili, saboda da wannan nafilfilin ne ake cike kurakuran da ya yi a cikin farilla. Amma idan mutum ya ce kawai shi bayan ya yi tauhidi ba zai yawaita zikiri ba, sai shi kenan kayi mai wuyan. A in ya yi sallolinsa na farilla ba zai nafila ko raka ɗaya ba, ce shi kenan ai kayi mai wuyan. In ya yi azumi ba zai sake ba daga Ramadana sai Ramadana. In ya yi zakka babu taimako, babu gudunmawa. In ya yi haji ba zai je umra ba, zai sake zuwa ba. Ka ce wannan kayi daidai, kamar da yadda ya faru da wani balarabin ƙauye da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, idan Allah zan tambaye ka, Allah ne ya aiko ka ya ce mu kaɗai tashi da ibada? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce bayan nan fa? Ya ce sai dai nafila, yawan zikiri, yawan istighfari, yawan tasbihi, yawan karatun alqur'ani. Sai ya ce la azidu wala anqusu, bayan wannan tauhidin na ba zan ƙara komai a kai ba. Sai ya ce da Allah ne ya aiko ka mu yi salloli guda biyar, asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce bayan nan fa? Ya ce sai dai nafila. Akwai nafila za ka yi raka biyu kafin asubahi, inda ake kiransu rakatan alfajiri, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan rakawoyi sun fi duniya da abin da ke cikinta. Wayannan rakawoyi guda biyu rakatan alfajir ɗin nan. Sannan shi yasa ana so idan mutum ya makara ko bayan sallah asuba yana iya biyan saboda muhimmancin su. Sannan kuma a har yanzu akwai nafila da ake yi kafin sallan azhar. Manzo Allah yana nafila raka huɗu, aka tambaye shi ce lokacin ne wato aka buɗe daga rana ta gushe, lokacin ana buɗe sararin samaniya. Sannan ya ce kuma a lokacin ya ake daga aiki, ina so a daga aiki na lokacin ina nafila.
To bayan nan ko bayan sallan azhar ma ana yin nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu. Kafin la'asar ana yi. An rawaito wani hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin iyalansa ta rawaito mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'a huɗu kafin azhar da raka'a huɗu bayan azhar da raka'a huɗu kafin la'asar, wayannan raka'o'i suna buɗe ƙofar aljanna. Sannan kuma a malikiya daga an yi la'asar babu nafila har sai lokacin da rana ta faɗi ko bayan sallan magariba. To bayan magariba ana yin nafila, sannan bayan sallan isha ana yin nafila, sannan kuma a cika da shafa'i da wuturi. Manzo Allah ya ce masa akwai tadawuyi, akwai nafilfili na sallah da ake yi. Yace ya Rasulullahi, ba zan ƙara ba zan rage ba. In na yi asuba ta ishe ni, ba ruwan da wani rakata ne fajiri. In na yi azhar ba ruwan da wata nafila, in na yi la'asar haka, magariba haka, isha'i haka. Yace da Allah zan tambaye ka, Allah ne ya aiko ka ya ce mu yi azumi na watan Ramadan? Yace ƙwarai kuwa. Yace bayan nan fa? Yace akwai azumin da ake yi kwana uku kwanakin farin wata cikin kowane wata, azumin Litinin da Alhamis da sauran azumi na lafila. Sai ya ce ni kam daga na yi Ramadana fa ba zan ƙara wani ba, Ramadanan nan ta ishe ni. Sai ce ya Rasulullahi, da Allah ne ya turo ka ya ce mu fidda zakkan dukiyoyinmu mu ba mu bukatanmu? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce bayan nan fa? Ya ce akwai taimako, akwai gudunmawa da sauransu. Sai ya ce ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Daga na fidda zakka ba ruwana da wani taimako ko gudunmawa. Ya ce ya Rasulullahi, da Allah ne ya turo ka ya ce mu je mu yi aikin haji sau ɗaya a rayuwa? Ya ce ƙwarai kuwa. Bayan nan fa? Ce sai dai ta ɗau'i, in ka samu dama ka sake komawa ka je umra. Ya ce a'a, ni bayan na guda ɗayan nan ya wadatar da ni, ya ishe ni haka. Ya ce shi kenan? Ya ce shi kenan. Ya ce to na barka lafiya, wa'innan dai guda biyar ɗin da na lissafa zan riƙe su da kyau, na barka lafiya. Yana tafiya manzo Allah ya ce aflahar rajul in sadaka, wannan mutumin ya rabauta inda gaske yake yi. To amma ba akwai haɗari, na filfilin nan suna da mahimmanci. Shehu yana gaya mana kullum, yana ce mana wato da nafila kake fin dan uwanka ba da farilla ba. Farilla kan wannan dama dole yana kanka. Za ga wanda yake gidansa akwai ciyayi, ana sa fulawa a gida, gidansa akwai AC, motoci ga sunan iri-iri, sai wanda ya ga dama zai hau. To wannan da aka samu ya ƙara himma ne akan naka. Mai yiwa kai lokacin da kake bacci shi yana can ya shirya ya tafi ofis, ko ya tafi rumfansa na kasuwa shago, ko ya je wani hidimansa na ci gaban rayuwarsa. To kaga nan ya ƙara da nafila ne wanda kai baka ƙara da shi ba, ya yi na farillan. Abinci ko in zai ci sai ya zaɓa, bayan ya ci abincin za a kawo masa lemo, a kawo masa abarba, kankana da sauransu ya sha. Amma kai mai yiwa abincin ma garau garau ne, garau garau ma da kyar ka samu mai yiwa ka ci, ruwan shan ma da kyar za ka samu fiye wata ka sha, wani ma ruwan rijiya zai sha, wani ruwan kogi zai sha. To kaga wancan na filfili ya ƙara, shi yasa ya samu amfani fiye da kai. To haka lahirar ma idan ka ƙara na filfili da yawa a duniya, to a lahirar ma za ka samu da yawa. Allah ya ba mu da yawa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan ƙarin nafilfilin nan shi yasa malamai suka ba mu ɗariƙu na waliyai wanda yake cike da yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah. Dan saboda tambayar da za a maka, yaya ka gudanar da rayuwanka tun daga kan balagarka, shin abin da Allah ya ce ka yi ka yi, abin da Allah ya ce ka bari ka bari? To bayan ka amsa waɗannan tambayoyi, ka ga abubuwa ne da yawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi ke gaya mana a hadisinsa cewa Allah ya ce wato halittar Allah dukkan su iyalan Allah ne, wanda ya fi a wajen Allah shine mai amfanar Halittarsa. Alkhalqu iyalullah, halitta dukkansu wato iyali ne na Allah, bayan Allah ne. Da haka wanda ya fi a cikinsu shine wanda yake amfanarsu. Amfana ko ta ina ka amfanar da su wajen nasiha, wajen ilmantar da su, wajen taimaka musu, kowane irin gudunmawa na taimako ka yi musu, to wannan ka amfane su. Manzo Allah wani hadisi yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, fiyayye daga cikin mutane shine wanda ya amfani mutane. To kaga bayan Allah waliyan nan sun ba mu dariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sauran yan goma sun karɓi dariƙan Sidi Abdulkadir da sauran ɗariƙun waliyai. An yi sallan asubahi, wani bawan Allah ya tashi ya tafi, kai ka tsaya ka yi lazumi da safe, ka yi istighfari 100, ka yi salatin annabi 100, ka yi la ilaha illallah 100. An yi sallar la'asar ya tashi ya tafi hidimansa, kai sai da ka tsaya kai wannan. An yi sallar magariba ya tashi ya tafi hidimansa, kai ka tsaya ka yi wazifa, ka yi sallar isha'i. To kaga ba wanda yake samun wannan gata, ba wanda yake samun wannan gara basa, sai wanda ya riƙe dariƙar waliyai sai ke samun wannan. To kaga wannan ka cika lokutanka da aikin alkhairi a cikin abin da za a tambaye ka. Sai sa wata riwaya ta zo cewa fi shababihi fi ma afna, wa cikin samartakarka ya kai da samartaka, saboda lokacin shine marhala khatira, wato wannan marhala ce wanda take da wato abin tsoro ne. Samartaka ba lalle ka ga yaro samari yana kulawa da sallah ba. Sai sa wani hadisi manzo Allah da yake lissafa mana mutum bakwai da suke inuwa al'arshi, ya ce akwai samarin da shi bai san wasa ba, duk lokacin da ka tambaye shi ina ka fito masallaci, ina za ka je masallaci, shabun na shafi ibadatillah, saurayin da ya tashi a cikin bautar Allah, wannan yana cikin yiwon al'arshi. Za ka ga samari lokacin da yake jin samartakan nan, a wannan lokaci ba abin da yake ji ba zai iya ba, yana ji yana daidai da kowa, zai yi abin da ya ga dama. Shi yasa za ka ga yanzu abin bakin ciki, za ka ga samari su ne 'yan shaye-shaye, su ne 'yan raye-raye, su ne 'yan bangan siyasa, uzu billahi. Da wahala ka samu samari wanda ba gidan malamai suka tashi ba, ka same su wanda ba sa wannan shaye-shaye, da wahalar gaske, musamman a wannan zamani. Samari da 'yan mata kaga suna shaye-shaye na maye. Daga ka tambaye su me yake damun ku kuke wannan, wallahi na rasa abinci ne, bayan da aikin yi, bayan da kaza, bayan da kaza. Sai ya lalata rayuwansa, maimakon ya tashi ya je ya nema, amma sai ya tsaya ya ɓata rayuwansa, ya lalata hankalinsa shi da kansa. Shi bai amfani kansa ba, balle ya amfani waɗansu. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, fiyayye daga cikin mutane shine wanda ya amfanar da mutane. To wannan bai amfanar da kansa ba ma, balle fa ya amfani wani. To da haka jama'a iyaye, mu yi ƙoƙari mu sa wa yaranmu ido, mu san inda suke kwana, mu san inda suke zuwa, mu san abokansu. Dole ne ka san abokan 'ya'yanka. In baka yarda da tarbiyyan wani daga cikin abokansa baka raba shi da shi, saboda kada ya lalata shi. Dan ce man jalasa janasa, man rafaka wafaka. Mutum yana shaye-shaye, ga yaro abokinsa ya raka shi suka yi shaye-shayen, in yau bai yi ba gobe dai, in ma bai yi ba ai ya yarda da abin da yake ne, shi yasa yake raka shi inda yake abin da yake aika aika. To da haka dole ne mu kula da wannan tarbiyyar 'ya'yanmu, yana wuyanmu ne, wajibinmu ne mu mai da hankali a kai.
Sannan har yanzu jama'a, duk yana cikin abin da za a tambaye mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan fa tarbiyyar yaranka fa yana cikin rayuwanka nan da za a tambaye ka a ranar tashin alkiyama. Yana cikin rayuwanka da za a tambaye ka wace irin tarbiyya ka ba ma yaranka, wani irin kulawa ka ba su, wani irin gudunmawa ka ba su saboda su samu tsira. Da Allah yana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tashi ku tsaya wa kanku da iyalanku kada su shiga wuta. To wayannan duka suna cikin tambayoyin da za a tambaye mu, mu yi ƙoƙari mu sama musu amsoshi a ranar tashin alkiyama. Mu dai muna roƙon Allah, Allah ya kuɓutar da mu hisabin ma gaba ɗaya, albarkan manzon Allah. Saboda akwai wannan manzo Allah ya ce akwai mutane da ya shiga aljanna 70,000 wanda babu hisabi babu hukuma, su ba za musu wannan tambayoyin ba. Allah ya sa mu daga ciki. Amma dai mutum ya sani gare ya shirya musu kafin ranar ta zo. Dole za a tambaye ka mai kai tun daga balagarka har iyalanka, ka samu yara ya ka ba su tarbiya. To da haka jama'ar musulmi musan waɗannan suna cikin tambayoyi, kuma maza da mata duk sai an mara wannan tambaya. Sai sa sai mu kiyaye bakinmu. Za ka ji mahaifi ko mahaifiya tana ɗura ma yaronta ashar ko yarinyanta ashar, shege ɗan banza ɗan kaza, kuma daga ya zama shege ita za ta fara damuwa. Bakin iyaye yana da kaifi jama'a. Da ka san irin kalmomin da za ka riƙa gaya ma yaronka wajen faɗa, saboda wannan kalmomin su za su bi yaro, yaro ya lalace, ko mahaifi ko mahaifiya. Yadda Allah ke karɓan addu'an iyaye akan 'ya'yansu, to wannan bakin ma fa idan suka yi ma 'ya'yansu yana karbuwa. Da haka sai mu riƙa controlling. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wato jarumi ba shine wanda idan yayi fada da mutum zai kada shi ba, ba wai shine jarumi ba. A jarumi shine wanda za a bata masa ransa ya ɓaci kuma zai iya rama amma ya yafe. Wannan shine ake kiransa jarumi. To ɗanka ko yarka ta ɓata maka rai, maimakon ka dinga kudunduma mata ashar ko zagi ko ki riƙa zaginta, ki ta mata alheri, kai Allah ya maka albarka, Allah dai ya shirye ku, Allah ya muku albarka yaran nan, Allah ya shirye ku, Allah ya yi muku wannan bala'i. To gara ka riƙa wannan addu'o'i akan ka dinka dan kaza kazan ka dan ka riƙa faɗan wasu kalmomin da a bakin ka zai koya, shi ma in ya je gaba zai sake yi ma wani, zai ma 'ya'yansa, shi ma haka ubansa yake masa ko haka mahaifiyarsa take masa. Duk wannan yana cikin abin da za a tambaye mu. Mu da haka jama'ar musulmi da ƙoƙari mu kula. Sai sa ake so tun daga farko ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari daga gidan kirki. A wani hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka amfana da abu biyar kafin abu biyar su same ka. Na farko, ka amfani samartakanka kafin tsufarka. In kana samari, ka amfani samartakanka, ka yi ilimi, ka amfani al'umma, saboda idan ka tsufa amfanin ya dawo maka. Kar sai ka zo ka ce kai da na sani, da na yi kaza lokacin da nake kaza, da na sani. In mutum ya zo ya ce kai ina ma da da ne, da sauƙi ne a wajena. To lokacin da yake da saukin baka yi ba, sai lokacin da yake maka yake da wahala. Dan haka manzo Allah ya ce ka amfani samartakanka kafin tsufarka. Duk wani aikin alkhairi kar ka rena shi. La taqranna min al-ma'ruf shay. Manzo Allah haka ya ce, komin kankantan abu ma'rufi kada ka rena shi. Alaha la ilaha illallah wa adnaha imadatul adha an tariq. Ko buza ka gani akan hanya kau da shi, kai aikin alkhairi. Ko kaya ka gani akan hanya, ko kashi ko fitsari, ka zuba masa ruwa kada wani ya taka zai je masallaci. Duk wannan nau'i na aikin alkhairi. Haka aikin alheri baya kasawa. In ka aikata aikin alheri, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, faman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Bayan zarawa ba a ganin ta, komin kankantan alkhairi ka aikata za ka gani, komin kankantan sharri mutum ya aikata zai gani. Allah ya kiyaye mu. To wayannan abubuwa guda biyar da manzo Allah ce mu amfani da biyar kafin biyar su same mu. Na farko shine ka amfani samartakarka kafin tsufarka.
Sannan ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Lokacin da kake da lafiya, ka yi ƙoƙari ka yi aikin alkhairi na ibada da taimako gwargwadon iyawanka kafin ka kwanta rashin lafiya. Wani za a ga ya shiga rashin lafiya sai shekara 10, ya shekara 20 yana raye kaman baya raye. To amma manzo Allah ya ce mu amfani lafiyar mu kafin mutuwar, kafin rashin lafiyar mu. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu amfani lokacin da ayyuka ba su mana yawa ba kafin mu samu shugulgula da yawa. Lokacin da kake yaro, ɗawainiya babu yawa a kanka, ka yi ƙoƙari ka je makaranta ka yi ilimi, ka yi ƙoƙari ka riga taimakawa iyayenka, ka yi ƙoƙari ka riga taimakon al'umma, ka riga jawo al'umma alkhairi tun kana da ƙarfi, kafin kai ma ka zo ka yi nauyi ka tara iyalai, abubuwa su maka yawa. To ka amfani lokacin da kana yaro, kana da lokaci isasshe kafin ayyuka su maka yawa ka rasa lokacin da za ka yi aikin alkhairi. Wani za ka samu saboda hidiman ofis ko saboda hidiman ma'aikatansa, sallan ibada ma da kire ke samu ya yi ta. To kafin ya samu wannan, ya yi ƙoƙari ya aikata aikin alkhairi da yawa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu amfani rayuwarmu kafin mutuwarmu. Mu amfani kafin nan. Na hudun, manzo Allah ya ce idan kana da dukiya, ka amfana da dukiyar kafin buƙatar kai taso. Ma'ana za ka samu wani farkon rayuwarsa yana da dukiya, ƙarshe kuma Allah ya raba shi da dukiyar. To da haka lokacin da yake da dukiyar nan, to kai amfani da ita wajen aikin alkhairi kafin ka rasa ta. Sannan manzo Allah ƙarshe ya ce mu yi amfani da rayuwarmu kafin mutuwarmu. Wayannan su ne abubuwa guda biyar: ka yi amfani da yarantarka kafin tsufanka, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyanka, ka yi amfani da lokacin da kake da dama kafin hidima ya maka yawa, ka yi amfani da dukiyarka lokacin da kake da ita kafin ka rasa ta, sannan ka yi amfani da rayuwarka kafin lokacin mutuwarka. Wayannan abubuwa guda biyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu mai da hankali akan su. To kaga idan ka mai da hankali akan wannan, to kana da amsan wancan tambayoyi guda huɗu. Me kai a rayuwarka, me ka aikata, aikin me kai? Kuma ranan ko baka je makaranta ba za ka iya larabci. Littafin ka za a baka a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ga littafin kan nan ka karanta, kai ma kanka hisabi da kanka. Mutum yana fara karantawa sai ce la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kai, wannan wani irin littafi ne mai tonon silili, dan ƙaramin abin da ni na manta ma na aikata gashi a rubuce. To mu kiyaye wannan rana fa tana zuwa, baya barin abu komin kankantansa zai rubuta. To muna fata Allah ya sa mu karɓi littattafan mu ta hannun dama, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan duk wanda ya karɓi littafinsa ta hannun dama, to hisabinsa zai yi sauƙi. Shine zai riƙa cewa ha umqra'u kitabiha, ha umqra'u kitabiha, ni kam littafi na yayi kyau, an bani da hannun dama, result ɗina yayi kyau na jarrabawa. Ko a duniya muna gani duk wanda jarrabawan ta yi kyau, za ga yana nuna wa kowa, kai jarrabawa ta ta yi kyau, jarrabawa ta ta yi kyau, jarrabawa ta ta yi kyau, jarrabawa ta ta yi kyau. Balle kuma in an je lahira. Allah ya sa littafin mu yayi kyau, Allah ya sa mu cika littafin mu da aikin alkhairi. To da haka yasa sai na mu riƙe cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kai wa kanka hisabi kafin ranar hisabi ya zo, tunda ka san kai za a fara bawa littafin ya karanta ranar hisabi. In ka je ka kwanta baccinka, maimakon ka yi ta tunani baccin ya ki zuwa, sai kai yau na samu sallan asuba da jam'i kuwa. In ka tuna ka sa kai alhamdulillah na samu na yi lazumi, alhamdulillah azkaru na safe na yi, karatun alkur'ani da nake da safe kafin fita na samu na yi, alhamdulillah. Yau azhar na yi ta cikin jam'i, na yi ta cikin jama'a, alhamdulillah. La'asar na samu na yi ta cikin jama'a kan lokaci.
Na samu na yi lazumin yamma yau, na yi sallar magariba cikin jama'a, na samu na yi wazifa a cikin jama'a, na samu na yi sallar isha'i, kai na yi shafa'i da wuturi, na yi kiyamun laili yau, yau na karanta subuhi na alkur'ani. To dukkanin ga tunanin irin wannan, in ka samu kayi ranan komai kayi shi daidai, ka alhamdulillah, ka sani ba daga wajen ka ba ne, Allah ne ya baka wannan. In ko baka samu dama ba, to nan bai ka tashi kai ta neman gafara. In baka samu dama ba, to ka tashi ka nemi gafara, kuma ka kudurce a zuciyarka in Allah ya yarda gobe duk za ka yi ƙoƙari ka yi wannan a lokacin da ya kamata. To wannan shine hisabin da za ka fara yi wa kanka kafin a zo a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Bayan ka yi wannan, wannan ita ce tambaya ta biyu da suke gabanmu a ranar tashin alkiyama. Tambaya ta uku shine za a tambaye ka, ka yi ilimi, ka je makaranta, ka koyi karatu? Eh, to da kai karatun, ka yi karatun ne dama kawai don ka yi aikin gwamnati, ba don ka bauta wa Allah da shi ba? Don duk karatun da za ka yi dole ne ka kyautata niyyarka, ko karatun addini ko karatun zamani ko karatun boko, to dole ne ka inganta niyyarka. Don saboda wanda ya umarni a yi karatun addini shine ya ba da dama a yi karatun boko. Allah ne ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. To cewa khalaqal insana, kaga cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wannan ya ƙunshi ilimin addini gaba ɗaya. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Allah ya halicci dan adam ne daga jinin da ya makale, yake makale jikin mahaifa. To kaga wannan an koma ilimin boko. Da haka duk wani ilimin boko yana nan ya taru a wannan waje. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. To karatun addinin da zaka yi da karatun bokon da zaka yi duk dai ka yi su saboda Allah. Duk sai iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, wanda ya koyar da alkalami. Zaka duk abin da zaka yi, zaka yi shi ne za ka koya da rubutu. To da haka wayannan ilmomi da zaka yi, ilimin addini da ilimin boko, duka sani umarni ne na Allah. To duka idan za ka yi su, to duka ka yi su saboda Allah, saboda ka amfani halittan Allah. Za ka yi su ne saboda ka amfani halittar Allah. To da haka idan mutum ya je lahira, yana cikin abin da za a tambaye shi. To da kai ilimi na addini gwargwado wanda ka sani, don akwai ilimin addini da dole kowane musulmi sai ya san shi. Dole ne kowane musulmi ya san ya zai tsarkake kansa, dole ne ya san yadda ake tsarki, dole ya iya tsarki, dole ya iya alola, dole kuma ya iya sallah, kuma ya san hukunce-hukuncen da in sallan ta ɓaci ya zai gyara ta. Wannan dole ne akan kowane musulmi ya san ya zai yi sallan, ya san kuma in sallan ta ɓaci ya zai gyara ta. Dole kowane musulmi ne ya san hukunce-hukunce gwargwado na azumi, ya san da azumi wajibi ne a kansa. Abinda bai sani ba wanda ya shafi azumi ya tambayi malamai ya sani. Haka haji, in mutum yana da dukiya ya samu dama, shi ma dole ya tambaya ya ake yi saboda ya inganta shi. Haka zakka, wanda yake da dukiya dole ya tambayi yadda ake yi saboda ya yi shi daidai. To idan mutum ya je lahira, yana cikin abin da za a tambaye shi, shin ilimin kan nan da kai, ka yi abin da Allah ya ce ka yi gwargwadon iyawanka? Ka bar abin da Allah ya ce ka bari gwargwadon iyawanka? To dole ne sai mutum ya amsa wannan tambayoyi. Sannan a ƙarshe tambaya ta huɗu da za a yi maka, wanda manzo Allah ya ce kafan ɗan adam ba zai gushe ba a ranar tashin kiyama sai an masa wannan tambayoyi. Sai an tambaye ka yaya ka samu kuɗi, dukiyarka yaya ka same ta, kasuwanci kai ka samu, a aiki kai aka baka, gadon kuɗin kai, kyauta aka baka, Duk dai ta inda ka same su, in ka amsa wannan, to tambaya ta ƙarshen shine yaya ka kashe su? Shin ka kashe su ta hanyar alkhairi, ko kuma da ka same su ta hanyar halal, ka kashe su ta hanyar da ba na halal ba? To duk wa'innan tambayoyin suna gabanmu. Amma fa akwai waɗansu bayan Allah wanda za su shiga aljanna babu hisabi, babu hukuba. To muna fata Allah ya samu daga ciki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗansu bayan Allah wayanda su kam ba za a yi musu hisabi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko wanda za a sa su aljanna babu hisabi, babu hukuba. Allah ya sa mu daga ciki. To da haka jama'ar musulmi, kowa ya san abin da ya kawo shi nan duniya. Allah bai kawo mu duniya ba sai dan mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kuma wannan bauta da Allah ya kawo mu yi, dole idan muka je lahira sai Allah ya tambaye mu waɗannan abubuwa da muka aikata, yaya muka yi su. Sannan kuma bayan nan kai shi kansa hisabin ma ai ba ya da sauƙi. Sai da Aisha tana yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, manzo Allah na ba ta labarin inda ake hisabi. Ta ce ai ya Rasulullahi, duk wanda aka tattauna hisabi da shi, ai shi ma an azabtar da shi. Duk wanda aka ce masa rana kaza kayi kaza, rana bayan an bashi littafin sa fa ya karanta, ikra kitaba ka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba inna, a ce kayi kaza, me yasa kayi kaza, ce ai wannan ma kawai ya ishi mutum azaba. Allah muna roƙon ka kuɓutar da mu daga hisabi. Allah ya sa mu cikin wanda Allah zai sa su aljanna babu hisabi, babu hukuba da falalarsa. Allah ya sa mu cikin wanda za mu ci kasuwar aljanna, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani ba Allah ya sadu da Abu Huraira, ya ce masa, suka gaisa da Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce masa Allah ya haɗa mu a wajen cin kasuwan aljanna. Ya ce Abu Huraira, akwai kasuwa ne aljanna? Ya ce ƙwarai kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kasuwa aljanna. Ai wannan kasuwan wata rana ce irin wannan rana ta mu ta Juma'a, haka za a mai za a riƙa zuwa ana ziyartar juna, ana zuwa fadar Allah madaukakin sarki. A wannan waje wanda suke aljanna a ala illiyina, tunda aljannatan hawa hawa ne, to a nan ne fa wanda suke aljanna madaukakiya, wanda suke kasa da su za su gana da su. A je gaban Allah a gana da Allah madaukakin sarki. Bayan an gama cin kasuwa a koma gida. In an koma gida, hurul inis tariyan aljanna ce kai, ai fitanka, wato dawowankan nan, canka da kwalliyanka ya fi na da. Ya ce yaya ba za ki ga Allah ba za ki ga haka ba, mun fito daga wajen Allah Ubangiji, ai dole ki ga canji. Allah ya sa mu daga ciki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu da tsantsan falalansa, ba dan halin mu ba, dan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga bayan Allah su da suke samun irin wannan dama, kuma wannan dama ba tun daga nan duniya ake samunta, tun daga duniya ake samunta. Shi yasa bayan Allah suka ɗora mu akan hanyar bayan Allah mutanen kirki. Ka cika lokutanka da istighfari, ka cika lokutanka da salatin annabi, ka cika lokutanka da la ilaha illallah, ka cika lokutanka da yawan karatun alkur'ani. Idan ka samu wannan, to hakika ka samu ribar duniya, ka samu ribar lahira. In ka samu ka ɗaura iyalanka a kai wannan aikin alkhairi, to ka ribaci duniya da lahira. Tunda Allah ya ce ba wai ka tsaya ma kanka kai kadai ba, a hadda iyalanka. Da iyalanka ma ai ra'iyyarka ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ku tsaya ma ƴaƴanku yadda kuka tsaya wa kanku, ku tsaya ma ƴaƴanku, ku su ma ku ɗaura su akan hanya madaidaiciya. Ba mu kan dai alhamdulillah mun yi nasara. Mu da Allah ya sa iyayenmu suka ɗaura mu akan hanyar Shehu Tijjani, ɗarikan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Yanda Allah ya sa suka ɗaura mu akai, Allah ya sa mu rayu akai, Allah ya samu mutu a kai, Allah ya samu tashi a kai, Allah ya ba mu dama mu ɗaura yaranmu a kai, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu abin da za mu gaya wa shehunanmu sai Allah ya saka musu da alheri da abin da suka yi mana. Wallahi ba mu da abin da za mu saka musu da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kyautata maka, ya maka aikin alheri, to ka saka masa, in baka da shi kai masa addu'a. To mu dai tsakaninmu da su addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu duniya da lahira. Dan bukatunsu shine namu, in bukatunsu ya biya, namu ya biya. Allah muna roƙonka albarkacinsu, Allah ka biya musu bukatunsu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu mu Allah ya ƙara masa lafiya. Wallahi wannan duk albarkacinsa muke ci, duk a cikin taskarsa muke ɗebowa. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bar mana shi mu ta ɗiba albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ba mu dama mu ɗiba da yawa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu amfani da shi, mu amfanar da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu tsawon kwana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu kasan mu lafiya. Na to alhamdulillah, Allah ya saka musu alheri, Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya, Allah ya ba wa kasan mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. Allah ya ba mu damina mai albarka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk masifun da suke damun kasan mu da ƙasar musulmi Allah ya yaye, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fitintunu da muke ji, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya san waɗannan fitintunu, Allah ya yaye mana su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya kiyaye mana imaninmu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.